Ta tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna ta fitar. Hukumomi a jihar Kaduna sun ce wasu 'yan bindiga sun gamu da gamansu a wani yanki da ke da tazara da babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Sanarwar wacce kwamishina na tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya sanya wa hannu, ta ce a ayyukan da dakarun sojin Najeriya a ƙarƙashin Operation Whirl Punch ke yi, dakarun wannan runduna sun samu nasarar halaka 'yan bindiga babu adadi a yankin Abasiya zuwa Amale na gundumar Falwaya, ƙaramar hukumar Kaciya. Bayan da a bisa bayanai na sirri sojin suka bi sawun waɗannan barayi suka kuma yi gumurzu da su. A gumurzun da an bayyana cewa dakarun sun sami nasarar cin ƙarfin 'yan bindigar, suka kuma halaka da dama daga cikinsu, masu sauran lumfashi kuma suka tarwatse. Dakarun kuma suka sami nasarar ƙone sansanin da 'yan bindigar ke buya. Dakarun da a cewar gwamnatin jihar Kaduna sun sami bindiga ɗaya kira AK-47, gida na harsashi wato magazin guda biyu kunshe da harsashi 38. To ko na hali ake ciki a yanzu a wannan yanki na hanyar Kaduna zuwa Abuja ta fuskar tsaro? Alhaji Ali na kasuwanci a wannan hanya.
A hanya alhamdulillah, kamar yadda muka sha fama da mutanen nan a kwanakin baya, yanzu kan mun samu sauƙi sosai sosai akan wannan abu, domin sun kwatanta dawa tsara hanya din akalla sau uku ana samun nasara, ana fatattakar su dan har suna rasa ransu ma ana kashe su. Akalla mun samu sati 4 ko 3 inda wanda ba sake yin attention na su hanyar nan ba. Sai yanzu sojojin su suke wasu lungu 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 da cikin dajin suke fatattakar, ana samun nasara akan sosai yanzu wallahi, alhamdulillah.
A yankin Birnin Gwari kuma hukumomi sun shaida mana cewa dakaru na rundunar Operation Forest Sanity sun kai ɗauki bayan rahoto na wani hari a kewayen Marabar Dande zuwa Buruku, ƙaramar hukumar Cikun. Dakarun na Operation Forest Sanity dai sun ci karo da 'yan bindigar a rafin ƙaura na wannan yanki. Bayan artabu kuma 'yan bindigar sun watse suka bar mutane biyu, mutanen da suka kama don neman kuɗin fansa. Jami'an tsaron kuma sun ba da sunayen waɗanda suka ceto a matsayin Amina Kasim da Yunusa Usman. Na tuntuɓi wani mazaunin wannan yanki, to sai dai bayan shaida min cewa baya son a faɗi sunansa ko a ɗauki muryarsa, ya ce a 'yan makonnin da suka gabata an samu sauƙi na hare-hare na 'yan bindiga, to amma a 'yan kwanakin nan hare-hare na ci gaba da dawowa yankunan su. Haka kuma baya rasa nasaba da ƙaimin da 'yan bindiga suka tayar a yankunan jihar Zamfara da suke da makwabtaka da su.
Kaman wata baiwa Allah Hajiya a Katsina take. Wata rana za mu wuce Nijar, sai muka biya ta gidanta da ni da mai gidana Sarki Alinu. Muna biya gidanta, da ta gani tana gani na mun shigo falon ta, take cewa "Gadanga?" Sai ce "Na'am Hajjaju." Sai ta ce "Wannan tsinannen yaron ka fita min shi daga gidan nan, me ya kawo wannan tsinannen gidana?" Sai ce "Hajiya, me ya miki? A ina kika taɓa sanin shi?" Sai ta ce "Ba shi ne a cikin fim ɗin nan da na ga ya sa an riƙe ka an sassare ma hannu da adda kuma ya lashe jini?"
Sunana Muhammadu Awwal, inkiyata kuma shine ake ce mun West. Kaga ya zama Awwal Isa West kenan. Gaskiya na ɗan jima a masana'antar nan, amma ba zan iya tunawa ba gaskiya, saboda abubuwan da suke kaina da yawa. Dalili shine, amma yanzu gaskiya zan iya kaiwa irin shekara 22 insha Allah a cikin masana'antar Kannywood. Fim ɗina na farko zan iya tuna dai, zan iya tuna na uku. Zan iya tuna na uku zuwa na huɗu. Fim ɗina na uku dai ina ga shine Zubaida, wani fim na FKD Production. Gaskiya amin afuwa, wallahi ba zan iya tunawa ba. Kasa akwai fina-finai da yawa Da na yi. Amma a yanzu dai, yanzu da muka koma fim mai dogon zango, series kenan, ina son Alaƙa. Na fi son Alaƙa saboda role ɗin da nake a Alaƙa ya fi na duk sauran fina-finan da nake yi. Eh, gaskiya na taɓa haɗuwa da ƙalubale. Ƙalubalen da na haɗu da shi ba na ɓacin rai ba ne, farin ciki ne, amma kuma kaga ƙalubale ne. Eh, kaman wata baiwa Allah Hajiya a Katsina take. Wata rana za mu wuce Nijar, sai muka biya ta gidanta da ni da mai gidana Sarki Ali Nuhu. Muna biya gidanta, da ta ganni, tana gani na mun shigo falon ta, take cewa "Gadanga?" Sai ce "Na'am Hajjaju." Sai ta ce "Wannan tsinannen yaron ka fita min shi daga gidan nan, me ya kawo wannan tsinannen gidana?" Sai ce "Hajiya, me ya miki? A ina kika taɓa sanin shi?" Sai ta ce "Ba shi ne a cikin fim ɗin nan da na ga ya sa an riƙe ka an sassare ma hannu da adda kuma ya lashe jinin naka ba? Yau shi ne zaka jero da shi?" Sai ya ce "To ba gano gashi ba yanzu." Ya ce "Ai duk yara na ban da cikakken mai ƙauna ta, ɗan amana ta, masoyina kaman wannan Auwal Isa West." Sai yallaɓe ya gaya mata wannan. Gaskiya ni shine ƙalubalen kawai da na taɓa fuskanta a harkar tsakanina da jama'a, sai dai hamdala. Ba za su masalci ba. Alhamdulillah, suna da yawa. Kaga baya ni ɗan taxi ne, da harkar taxi na zo harkar Kannywood. Kaga dalilin fim, bayan sana'ar fim da nake yanzu, nake harkar shinkafa, nake harkar zuwa siyo motoci in siyar da takalma haka da wanduna da riguna. Ba komai ya kawo haka ba, dalilin fim. Sannan na samu kyaututtukan award a ƙiyasce za su kai kaman guda biyar. Abin alfahari na kaman MTN Award da aka yi kwanan nan a Katsina, kaga nan ma na karɓi best supporting actor biliyan na shekarar nan. Na ka karɓa award ɗin da yawa, suna da dama gaskiya. To, na da shekaru 10 a cikin masana'antar Kannywood, insha Allahu in Allah ya kai mu da ran lokacin, ina tunanin inda nake ganin kaina na koma gefe ina kallon ƙannena da sauran 'yan uwa suna yi, kuma ina matsayin producer insha Allahu a lokacin zan dinga fidda kuɗina ina producing film, saboda ba don komai ba zan taɓa manta da fim. Fim ya mun riga ya mun wando, alhamdulillah. Kuma ina alfahari da masana'antar Kannywood. Eh, negative role ko? Eh, ba komai yasa ba wannan, tun kafin shigo masana'antar Kannywood dama can ina da sha'awar harkar ko fim ne nake kallo, na fi kallon films ɗin da ya zamto wanda basawa suke mugunta sosai haka da na yaƙi. Sai kuma ƙara ƙaunar irin acting ɗin da Tijjani Asase yake Kana Baro. Tun lokacin, tun kafin shigo, ina kallon acting ɗin fim ɗinsa, ina jin daɗin acting ɗinsa. Sai nake buri, nake cewa Allah ya kai ni nima masana'antar nan, insha Allahu irin acting ɗin wannan zan dinga yi. Gaskiya masha Allahu kowa ina jin daɗin aiki da shi, amma kuma sosai kaman abokanaina, ko in ce ƙannena da yayuna wasu yanzu da Allah ya zo ya ƙara haɗa mu muka haɗa muke waje ɗaya tare, irin su watan Dadi Hikima Abale, irin su shi kansa babban yaya Tijjani Asase, su Kumurci, su Ɗan Mama, su na Kalala. To kaga wa'annan ina jin daɗin aiki da su sosai, kuma ina jin daɗin aiki da kowa ma. Amma su wa'annan kaga mun riga mun zama team ne, kaman kowa ka san akwai part ɗin zaga wa'annan jarumai ne 'yan rawa da waƙa, wa'annan kuma mu kaga gaba ɗayan mu biliyan role muke yi dukan mu. Eh, gaskiya abincin da na fi so, ina son tuwo miyar kuɓewa. Eh, iyali akwai su, alhamdulillah. ‘Ya'yana uku.
Danna subscribe sai ka.
Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading.